A daidai wannan lokaci da ake ci gaba da tsokaci game da rufe kan iyakokin Najeriya, jami'an hukumar kwastam a jihar Adamawa sun samu nasarar bankaɗo wani waje da ake sarrafa shinkafar waje, inda ake sa a buhuna a matsayin shinkafar gida domin shigar da su kasuwanni. Kuma bankaɗo wannan wuri ya biyo bayan wani samame ne da jami'an hukumar suka kai, inda ko suka cafke mutum 15 yayin da suke wannan badakalar. Da ya jagoranci wata tawagar 'yan jaridu zuwa wajen da ake wannan badakalar, kwantrolan hukumar ta kwastam mai kula da jihar Adamawa da Taraba, Mr. Kamardin Olumo, ya ce sun samu nasarar cafke buhunan shinkafar waje guda 900 da ma kuɗin fitin su ya kai naira miliyan 14,500,000.
Masu aikin smuggler gashi jakakunan shinkafa ne 900,000 a nan mun zo mun kama su suna rebagging. Wannan na importer ne, daga can aka kawo su, sai su zo su yi nasu local bag, sai su juye a ciki. Tunan sun ce local ɗin ya fi tsada, za su samu kuɗi, sai su juya a ciki.
Kamar mutanen kuka kama da wannan aiki yanzu?
Mutane 15 muka kama, har da manager, har da warehouse keeper da su leburorin, duk mun kama su, kuma dole za mu kai su kotu.
Ba ma dai ga wannan, haka nan kuma jami'an hukumar sun samu nasarar cafke wata mota da ke ɗauke da wake, alhali shinkafar ƙasar waje ce ma a lulluɓe, wanda aka shigo da ita ta ƙasar Kamaru. Hukumar ma dai tuni ta tura gargaɗi ga 'yan kasuwa da cewa cikin kwanakin nan za su kai wani samame na bazata zuwa kasuwanni domin bankaɗo kayayyakin waje da ake saidawa, a cewar kwantrolan hukumar Mr. Kamardin Olumo.
Motar nan muka kama a hanyar Mubi, a hanyar Mubi zuwa Yola. An tare su, an tambaye su me kuke da kuke wake buhu na ce buhu 450. Tabbata wake ne, to ku je mu examination a duba da kyau. To wannan in ba wai muna nuna maku ba, ba za ku yadda ba, za ku ce a cika damu masu motoci su transporter, custom na damun su, shi yasa muka kawo su mun examination. Me aka samu a ciki? Wake din da gaskiya kan 300 ne, amma shinkafa kuma ba shinkafa namu ba fa, wanda aka smuggle zuwa Nigeria buhu 150, amma a cikin buhu ɗaya za a sami buhun shinkafa uku uku a cikin buhu ɗaya, ya kama 450 kenan. A cikin mota nan an gaya maka cewa za a samu shinkafa buhu 450, ya kuma za ka ce karya ne. To haka suke ɓoye abubuwansu, kuma bai dace ba. Kuma mun kama su da mutane uku na muka kama, dole za a kai su kotu sai an daina aikin smuggler.
Koma da menene, yanzu ko lokaci ne kawai ke iya tabbatar da amsar ko shin wannan matakan za su haifar da ɗa mai ido ko kuma a'a. Ibrahim Abdul Aziz, sashin Hausa na Muryar Amurka, daga Yola a Najeriya.